أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, kamar yadda muke magana kullum, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Kamar yadda na alƙarwanta akan abin da ya shafi ganyayyaki guda biyu, za mu dingi baku fa'idojinsu cikin yarda Allah, kuma muna roƙo idan an faɗi abin da muka faɗa, ku daure a cikin wannan fa'idoji da muke bayarwa, musamman na wa'annan ganyoyi guda biyu da muke ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya. Akwai ganyen zaitun, mun ba da bayanin shi kuma muna kan badawa. Na biyu, akwai wannan ganye da kuke kallo, ganyen ogun, shi ma muna nan muna ba da bayani a kan shi da yadda za a yi amfani da shi domin samun waraka a cikin lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da ikon aikatawa. Idan an aikata an ji yayi, a sanar da 'yan uwa domin su aikata. Ganyen ogun, idan ka zage shi haka, ka zuba shi a wani mazubi, ka jajjaga shi, sai ka samu ruwa kofi guda, sai ka sa wannan da ka jajjaga a cikin ruwan, sai ka tace shi, sai ka riƙa shan rabin kofi. Idan kana wannan kullum, zai riƙa wanke maka ƙodarka da antarka. Duk wasu abin nan datti da abubuwan da suke toshe ƙoda, kamar yadda muka sani, kidney waye, kidney waye, duka waɗannan masu fama da wa'annan lalura, ku riƙa jajjaga ogun kuna zuba shi a cikin ruwa kuna tacewa kuna sha rabin kofi a kullum. Bi iznillahi rabbi zai wanke ma ƙoda da antaka gaba ɗaya cikin yarda Allah. Fa'ida ta farko kenan, yau ma fa'ida biyu za mu faɗa. Abu na biyu, ga mutumin da yake da suga, ciwon suga, diabetes, ya riƙa amfani da ganyen ogun domin taimaka ma kansa da duk wanda ya je na fama da wannan. Saɓanin wancan, shi ba jajjagawa za a yi ba, ganyen za a ɗiba sai a ɗan daidai gwargwado, sai a samu ruwa, wato kimanin kofi ɗaya na shan shayi. Ganyen kuma za a ɗan ɗibe shi daidai kima, za mu iya cewa kamar ƙwara biyar, sai a tafasa ganyen. Bacin an tafasa ganyen, sai a tace shi da safe kafin a ci abinci, sai a riƙa shan wannan kofi ɗayan har ya ƙare. Ga mai fama da ciwon suga, ya ci gaba da sha yana aunawa, zai ga taimako da yarda Allah, in dai abin da ya shafi diabetes ne. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da muka zaɓo muku kuma muka gaya muku fa'idoji na wannan ganye. A haka za mu ci gaba da muku bayani insha Allahu rabbi akan abin da ya shafi wannan ganye, domin taimakon kai da kai, ka taimaki kanka, ka taimaki al'ummar Annabi a lokacin da ka haɗa shi kai amfani da shi. Sai ƙarin bayani, ba a sha da madara a mataki na farko da muka faɗa na ciwon anta da ƙoda. Shi ma wannan na diabetes da muka yi magana yanzu, ba a sa madara, ba a sa suga, ba maltina. Kamar yadda kuka ji mun ambata, haka yadda muka faɗa za a yi amfani da shi. Na farko a jajjaga shi, sai a zuba a ruwa a tace, sai a sha ruwan. Na biyu, za a ɗibi ganyen ne sai a tafasa shi. Bacin an tafasa shi ya huce daidai gwargwado kamar yadda ake shan shayi, sai mutum ya sha da safe kafin ya karya. Da safe kafin ya karya. Wannan yadda za ku haɗa wannan, sarrafa wannan ganye kenan na ganyen ogun. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da ikon jarabawa. Idan kuma ka gwada, ka samu nasara, ka ga yayi, to ba fa ka da wata mafita. Ya zama wajibin ka san da 'yan uwanka musulmi duk inda suke, domin su ma su aikata wannan, su shiga cikin wannan fa'ida. Lada biyu, ka yi ka samu lada, ka sanar ka samu lada. Muna roƙon Allah ya datar da mu, ya yafe mana dukkan laifukanmu, ya warkar da marasa lafiyarmu da suke gida da suke wanda suke asibiti. Kar dai a manta da subscribe, Da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.